A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu mai albarka. Kamar yadda kuka gani, ina tare da ɗalibai wanda kuka gansu a cikin kayan gida. Ina tare da Malama Maryam da kuma Malama Zainab. In Allah ya yarda za mu tattauna wasu 'yan abubuwa da su. Sannan kuma ga 'yar yarinya, zan iya cewa ko 'yar budurwa kusa da ni, kuna ganin ta dai kun san cewa ɗaliba ce ta wannan makarantar tamu mai albarka. Zan iya cewa barkanmu da kasancewa tare da ku. Yawwa Malama Maryam, ni kuwa ya kike ganin hutun nan yadda yake kasancewa ne?
Hutu alhamdulillah, gashi nan muna ta hutun wannan annobar coronavirus ɗin. Allah ya yi mana shi cikin gaggawa.
Amin ya Allah, amin amin. To Malama Zainab, ke kina da wani abin da zaki ce?
Abin da Malama Maryam ta ce shine mafi a'ala.
To Allah ya kare mu da wannan cuta ta coronavirus.
Amin.
Yawwa, masha Allah. Maimuna, kina da wani abin da zaki ce na wannan abu? To sai dai mu yi roƙon Allah, Allah ya yi mana wannan cuta ta coronavirus. Sannan kuma in Allah ya yarda a yau ɗin nan zan kawo mana sababin nuzul na ayoyin da zan kawo mana a yau, wanda insha Allah idan har kun bi mu tiryan tiryan za ku ji abubuwan da ayoyin da zan karanta suke tattare da shi. Wa'annan ayoyi dai suna cikin Suratul Talaqi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, kuma duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai yi masa mafita. Sannan kuma aka ce wa yarzuquhu min haisu la yahtasib, kuma Allah zai azurta shi ta yadda bai taɓa tsammani ba. Idan dai har na ce muku sababin nuzul, wato zan kawo mana sababin saukar da wannan ayar. Wato zan so in kawo mana wani ɗan takaitaccen tarihi na sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka sace mishi ɗa. Wato sace mishi ɗan nan da aka yi, hakan ya tayar musu da hankali sosai, ba ma shi kaɗai ba, har da mahaifiyar yaron. To hakan ya sa suka kasa haƙura, suka je suka samu fiyayyen halitta wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin ya ba su abubuwan da za su yi su samu mafita akan wannan al'amari. Kun san kuwa menene ya ce musu malamai? Abubuwan da ya ce musu, ya ce su dinga yawaita yi mai salati, sannan kuma su yi istighfari, sannan kuma su yawaita la haula wala quwwata illa billah da suka riƙe. Hakan ne suka je suka yi ta yi, suka je suka yi ta yi. Kawai suna zaune a gida sai suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Ƙwanƙwasa ƙofan nan da suka ji ana yi, sai mahaifin yaron ya je ya buɗe ƙofa. Yana buɗe ƙofan kawai sai ya ga ɗan. Shine yake cewa, ya na ganka haka? Kuma da ya ganshi sai ya ganshi da tarin dukiya, wato wannan dukiyan da ya ganshi da su dabbobi ne, raƙumai har ma da awaki ya ganshi da su. Hakan ya yi matuƙar ba wa mahaifin shi mamaki. Shine yake tambayan shi, ya aka yi, ina ka shiga? Wato ya bashi labarin abin da ya faru. Shine ɗan ya fara cewa ai an sace shi ne. Wato sace shin da aka yi shine suka tafi da shi, su mutanen da suka sace shi suka tafi da shi. To tafiya da shi ɗin da suka yi, suka je suka ɗaure shi, suka tara wani sansani, haka nan suka taru a sansani. To sansanin da suka taru a ciki, a sansanin kenan, sai suka ɗaura yaron, suka zauna, suka yi bikinsa a can, suka sha giya, suka yi tatil har suka yi bacci. To ganin abun nan shine fa yaron ya ce kawai yayi wani tunani, ya ce kawai bari ya kwance kanshi ya gudu. To kwance kanshin da ya yi, ya fara gudu, kawai sai ya ga wa'annan dabbobin suna bin shi. Idan dai har ya fara jin yunwa sai ya tsaya ya tatsi man wa'annan dabbobin ya sha. To kun ga ma hakan ma wani irin nasara ne da yaron ya samu. Hakan nan har yaron ya dawo gida. To dawowa gidan nan da ya shine ya ƙwanƙwasa wa iyayen shi ƙofa. Ƙwanƙwasa wa iyayen shi ƙofan da ya yi, kawai sai mahaifin yana fitowa ya gan shi da dukiya. To shine shi mahaifin ya ce gaskiya ba za su aiwata abu da son zuciyarsu ba sai sun je sun samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba su fatawa ta yadda za a yi su yi amfani da wannan dukiyar, ya nasu ne ko kuma ba nasu ba.
Da suka je suka samu Annabi suka bashi labarin abin da ya faru. To kun san cewa shi ma Annabi baya aikata abu da san ran shi sai in Allah ya bashi umarni. Shi yasa a cikin suratul Najmi Allah ya ce Annabi baya faɗar ra'ayin shi sai abin da aka yi mai wahayi. To wahayin da aka yi wa Annabi a wannan lokacin, sai abin ya zo akan cewa wato su yi amfani da wannan dukiyar, wannan dukiyar tasu ce. Kun ga hakan ɓatan yaron ya zo musu da wani irin ci gaba saboda sun bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da su yi. To kun ga wannan ɗan ƙaramin tarihin da na kawo mana a taƙaice yana kawo mana cewa idan dai har mun riƙe waɗannan abubuwa guda ukun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa waɗannan mutanen, in Allah ya yarda za a samu ci gaba, kuma Allah zai korar mana duk wata annobar da take damun mu. Kamar yadda na ce, za a yi salatin Annabi, istighfari da kuma la haula wala quwwata illa billah. Har mun riƙe waɗannan abubuwan guda uku, za mu ga ci gaba, kuma mu da kanmu za mu sha mamaki, kuma sai ku ga yayin mana annobar da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi, sai mu ga abun ma ya zo mana da wani irin ci gaba a rayuwarmu. Shine nake ƙara roƙon mutane da mu koma ga Allah, mu yi wa Allah biyayya, mu koma ga shi, mu dinga yawaita yi wa Annabi salati da wa'annan abubuwan da na kawo mana su istighfari, mu dinga yawaita yin su. Insha Allahu idan dai har mun yawaita yi, mu da kanmu za mu ji mamakin abin da Allah zai yi mana sakamako da shi na alkhairi insha Allah. Masu kallon mu, ina fata kun amfana da wannan ɗan takaitaccen bayani da muka yi. Allah dai ya sa mu dace, Allah kuma ya kawo mana sauƙin wannan annobar da take damun mu a faɗin duniya. ‘Yan uwa, mu yawaita yin addu'a kamar yadda na faɗa. Allah dai ya taimake ƙasar mu ya kuma taimaki kaf duniya gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace gaba ɗayan mu. A nan ne zan iya cewa mun kawo ƙarshen wannan shiri. Allah ya azurta mu gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.